الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Ran Delete a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 29 da watan Safar shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 1 da watan 9 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da karatu a cikin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Wannan shine darasinmu na 58 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 292, hadisi na 700 daidai a tawanusa, babu du'a inda alkarbi.
باب الدعاء عند الكرب. قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب، قال: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا عبد الجليل عن جعفر بن ميمون قال: قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة أنه قال لأبيه: يا أبت، إني أسمعك تدعو كل غداة: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. تعيدها ثلاثا حين تمسي وحين تصبح ثلاثا، وتقول: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، الله لا إله إلا أنت. تعيدها ثلاثا حين تمسي وحين تصبح ثلاثا. فقال: نعم يا بني، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بهن، وأنا أحب أن أستن به بسنته. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوات المكروب: اللهم رحمتك أرجو، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله بن أبي بكرة قال: حدثني راشد أبو محمد عن عبد الله بن الحارث قال: سمعت ابن عباس يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم اصرف شره.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu addu'a inda karɓi. Addu'a lokacin da mutum ya shiga halin damuwa da baƙin ciki da kuma tashin hankali, ko kuma a ce babban baƙin ciki haka da ya faru da mutum, yana son Allah ya yaye masa, wace addu'a ce ya kamata ya yi? Wani hadisi, hadisi ne ingantacce a ruwayar Bukhari da Muslim da sauran malamai. Imam Bukhari ke cewa daga Muslim, daga Hisham, daga Qatada, daga Abil Aliya, daga Bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u inda al-karbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a a lokacin da yake cikin halin damuwa. La ilaha illallah al-azimul halim. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah wanda yake maɗaukaki kuma mai haƙuri. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbil arshil azim. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shine ubangijin sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai, Ubangijin al'arshe mai girma. Wannan ita ce addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta lokacin da yake cikin wani abu na damuwa da ya same sa. Da haka kai ma idan wannan damuwa ka samu kanka cikin damuwa ko wani bakin ciki haka akan faruwar wani abu ko da kake tsoron ya faru, to ka kasance mai yawaita wannan addu'a, zaka ga Allah zai kawo maka mafita. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbil arshil azim. Haka zaka riƙa karantawa a kowane lokaci, ba sai ka kayyade ta ba da safe ko marece ko rana ko dare. Kowane lokaci zaka iya takaita kai ta karanta ta ba tare da ka ce ga adadin da za ka karantawa ba. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne wanda yake hasan, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan littafin nasa, yake cewa daga Abdullah bin Muhammad, daga Abdul Malik bin Marwan, daga Abdul Jalil, daga Ja'far bin Maimunin, ya ba su labari Abdurrahman bin Abi Bakrah yake cewa daga babansa Abi Bakrah yake cewa ya abaci, ya kai babana, inni asma'uka tad'u kulla gadatin, ya ce ina jin fa baba kullun da safe kana wannan addu'a, kana cewa Allahumma afini fi badani, Allah a bani lahiya a gangar jikina, Allahumma afini fi sam'i, Allah a bani lafiya game da jina, Allahumma afini fi basari, Allah a bani lahiya game da abun da zan kalla, game da ganina, la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah. Tu'iduha salasan hina tumsi wa hina tusbihu salasan. Ina jin baba kana karanta wannan addu'a safi so uku kuma marece so uku kake karantawa. Wata ƙulu kuma sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri, Allah ina neman tsarin ka daga kafurci, wal faqr da kuma talauci. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allah ina neman tsarin ka daga azaba ta kabari. La ilaha illa anta, ba abin bauta bisa ga cancanta sai kai. Tu'iduha salasan hina tumsi wa hina tusbihu salasan. Baba ina jin kuna karanta wannan addu'a da safe so uku da maraice ma so uku. Faƙala, sai wannan babansa ya ce masa na'am, eh, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu bihinna. Abubakar ya ce masa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗannan addu'o'in da safe so uku da maraice ma so uku. Wa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi, ni kuma ina son in zamanto mai koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce mu koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai ababe masu kyau wanda ya kamata mu kwaikwayo cikin rayuwar manzo Allah. To wannan addu'a kaga ana karanta ta da safe so uku da maraice ma so uku ake karanta ta. Mutum yana roƙo Allah ya ba sa lafiya game da gangan jikinsa, sannan yana roƙo Allah ya ba sa lafiya game da abin da zai ji ko kuma zai gani, game da jinsa da kuma ganinsa, idansa kenan. Sannan kuma yana neman tsarin Allah daga kafurci da talauci, da kuma Allah ya tsare sa daga azaba ta kabari. Yana cancanta cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kenan haka zaka karanta ta da safe so uku da yamma so uku. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Haka mutum zai karanta da safe uku da yamma uku, zai samu wannan addu'a idan ta karɓu, kaga ya samu fa'ida mai girma. A gaba Imam al-Bukhari yake cewa a wannan da ya ci gaba da cewa Abubakar wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce da'awatul makarubi, addu'a wanda yake cikin halin jarabawa, halin kakanika, ya halin damuwa da bakin ciki, ya ce Allahumma rahmataka arju, Allah rahmaka nake ƙauna, wala takilni ila nafsi turfata ainin, Allah ga abarni da kaina daidai da kimtawar ido, wasilili sha'ani kulla, Allah a gyara mini dukkan lamurrana, la ilaha illa anta, ba abin bauta bisa ga cancanta sai kai. Kaga idan mutum yana maimaita wannan addu'a da karanta ta ko da yaushe, shi ma zai samu kulawar Allah masa agaji. Kullum ita ma wannan kai ta karanta ta a lokacin masiba da lokacin da kake cikin hali na damuwa. Allahumma rahmataka arju wa la takilni ila nafsi turfata ainin wa aslih li sha'ani kullah, la ilaha illa anta.
Wannan addu'a tana da tasiri mai ɗan karen girma, ka riƙe kai ta karantawa, za ka ga fa'idodinta masu tarin yawa. Allah ba mu iko. A hadisi na gaba, Imam Bukhari ya kasa, malamai daban-daban sun kasa, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Abdulaziz, daga Abdul Malik ibn al-Khattab ibn Ubaidillah ibn Abi Bakrah, kala ya ce daga Rashid Abu Muhammad, daga Abdullah ibn al-Haris yake cewa ya ji Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inda al-karbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton wannan addu'a lokacin da wani damuwa ta samu: La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma srif, Allahumma srif sharra. Yana karanta wannan addu'a: ba abin bauta bisa ga cancanta wanda yake da girma mai haƙuri sai kai Allah. Ba abin bauta bisa ga cancanta wanda yake ubangijin al'arshe mai girma. Ba abin bauta bisa ga cancanta ubangijin sammai da kuma ƙasai, ubangijin al'arshe mai girma sai kai Allah. Sai mutum ya ce Allahumma srif sharra, Allah ka yaye mini wannan damuwa da wannan sharrin da nake fama da shi. Wannan ma tana ɗaya daga cikin addu'o'i wanda suke da tasiri mai girma wanda ake so mutum ya riƙa maimaita su a rayuwarsa. Na'am, babu du'a inda istikhara.
باب الدعاء عند الاستخارة. قال حدثنا مطرف بن عبد الله أبو المصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموال عن محمد بن المنكدر عن جابر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كالسورة من القرآن. قال: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين ثم يقول: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري أو وآجله، فاقدره لي. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبتي، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم رديني، ويسمي حاجته. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد عن عبد الرحمن بن الكعب قال: سمعت جابر بن عبد الله يقول: دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد، مسجد الفتح، يوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء، فاستجيب له بين الصلاتين من يوم الأربعاء. قال جابر: ولم ينزل بي أمر مهم غائض إلا توخيت تلك الساعة فدعوت الله فيه بين الصلاتين يوم الأربعاء في تلك الساعة إلا عرفت الإجابة. قال حدثنا علي عن خلف بن خليفة قال حدثني حفص بن أخي أنس عن أنس قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فدعا رجل فقال: يا بديع السماوات، يا حي يا قيوم، إني أسألك. فقال: أتدرون بما دعا؟ والذي نفسي بيده، دعا الله باسمه الذي إذا دعي به أجاب. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو وقال: قال أبو بكر رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي من عندك مغفرة إنك أنت الغفور الرحيم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu addu'a inda istikhara.
Addu'a wajen ba Allah zaɓi. Istihara shine mutum ya ba Allah zaɓi game da lamarin da za shi yi. Tana yiwa wannan lamarin a neman aure za ka yi, ko kuma wani kasuwanci kake so ka faɗa ciki, ko wani karatu kake son ka yi, ko kuma wani abu da duk za ka yi, za ka ba Allah Maɗaukakin sarki zaɓi akan abin da Allah ya ga ya cancanta gare ka. Idan alkhairi na Allah ya baka, idan ba alkhairi na ba kuma Allah gai ya baka. Wannan shine istikara, a ba Ubangiji zaɓi akan abin da kai ɗan adam za ka yi. Saboda ababe waɗanda Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ne ya san su, wanda ɗan adam yake shiga cikin su. Kai baka san me alkhairi ne ba ko sharri, amma Allah ya sani. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ta yi wani abu ka aza alkhairi ne, ashe sharri ne. Wani lokacin ka aza sharri ne, shi kuma shine alkhairi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya sani, mu ba mu san ba abunda yake daidai cikin lamura. Da haka ake son duk wani abu da za ka yi, ka roki Allah ya zaɓa maka me yafi alkhairi gare ka. Idan ka samu baya Allah ya zaɓa maka, to ka yarda da wannan zaɓin Allah, ka dogara da Allah. Idan baka samu kuma ka ce Allah ka ba mu abin da ya alkhairi, sai abin da ba kai wanda kake so ba aka samu. To don haka naka ce zuwa wani ɓace-ɓace da zargin wani abu haka. A'a, haka Allah ya hukunta kuma haka abin zai tabbata. Idan ka ce a kaza ai da aka yi ba kaza ne ba, kenan dama farko baka ba Allah zaɓi ba. Sannan wanda zai yi istikara ya kasance a zuciyarsa ba wani abu da ya rinjaye suwa. In har ya rinjaye da cewa wance, to ba zai zo ya ce Allah in wannan ita ce in alkhairi ne abu a deja ka zaɓi abin da kake so, kai fata ɗaya kai ta ma zaman to ita, duk abin da za a yi kawai a yi. Kaga wannan ba istihara kake ba, neman kake yi kawai ta murƙuso ta dawo maka alkhairi. Amma istihara ga waccan ga waccan, ko ma baka za a ba, kana fata Allah za a maka abin da yafi zamantowa alkhairi gare ka. To wannan shine ake cewa istihara. Sannan kuma istihara ba wani ba zai maka a ce wani a ta wurin wani shi ma wani istihara, ko shi ma mata istihara, ko shi miki istihara a gani wa zaki aura. Wannan ya zama malamin, ya zama dan duba. Wannan dan duba sunan shi, ba malamin istihara ba. Istihara ba abun da kuma ake gani idan an yi ta. Za a yi mahalki, za a yi kaza, babu wannan, sai dai ka ji kawai zuciyarka na ta karkata saman ka abun da Allah ya zaba maka wanda yake zamantowa alkhairi. To yanzu abin da yake sa ba mu gane haka, saboda deja muna da abun da muke so cikin zuciya. Idan mun zaka mun yi istihara ma na istihara ta ƙarya ce, saboda deja akwai abun da kake so ka karkata gare sa. Wannan kamata na kace Allah, abun da na karkata akan sa, Allah ka saya alkhairi ciki da albarka, Allah ka ban sa'a. Wannan addu'a ce ya kamata kai, ba addu'a ba ta istihara. Ita istihara sai babu komi cikin ranka wanda ka karkata da shi, to lokacin nan za ka yi wannan istihara. Kamar yadda muka ce wani bai ma wani istihara, kamar ba a cewa wajen wani malami ko a ce wani abu na istihara, babu wannan abun. Sai dai kai a koya ma ka yi ma kanka, in ma da Larabci ko da Hausa ko da duk yaren da ka iya, kamar da za mu gani. Mun gane ko? Da ka ji an ce a je wajen wane istihara, to wannan ka sa shi sunan boka, ya ce za a yi maliki, za a ga kaza, babu abun da kuma ake gani idan an yi istihara. Sai dai kawai ka ga zuciyarka na ta karkata saman ka abin da ka roki Allah ko saman ka abin da kika roki Allah. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, hadisi na 300 da 703. Imam al-Bukhari ya kasa a cikin littafin sa ingantacce, haka ma Ibn Majah da sauran malamai. Imam al-Bukhari ke cewa daga Mutarrif ibn Abdullah Abdul Mus'ab, daga Abdurrahman ibn Abil Mawalin, daga Muhammad ibn al-Munkadir, daga Jabir yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya muna yadda za mu ba Allah zabi a cikin lamuranmu, kasurati min alqur'ani, kamar yadda ake koya muna sura ta alqur'ani, saboda yadda ake yawaita musu yin istihara, cewa su yi istihara ga abun da ake yi a istihara, kamar yadda ka sa ana koya musu surorin Qur'ani, haka manzo Allah ke koya musu istihara, su riƙa ba Allah zabi a cikin lamuransu. Manzo Allah yake ce musu idan hamma bil amri, idan dan adam, idan wani ya himmantu da wani lamari, falyarka raka'atayn, sai ya rako'i guda biyu, sun mai kula sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, Allah ina baka zabi da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, Allah madaukakin sarki ina neman agajinka da kudurarka, wa as'aluka min fadlika alazim, ina roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdir, Allah kai kake da iko, ni bana da iko, wa ta'lamu wala alam, Allah kai ne ka sani, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin abun da duk yake fake na gaibi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini, Allah in ka san wannan lamarin shine alkhairi gare na addini na, wa ma'ashi da kuma rayuwata, wa aqibati amari da ƙarshen lamarina, aw qala fi ajilihi, fi ajil amari wa ajilihi, cikin lamarina na yanzu da kuma na gaba, faqadurhu li, Allah ka taimake ni ga wannan abun in samu in ci gaba in yi sa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini, Allah idan ka san wannan abun shari ne gare ni a cikin rayuwata, a cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibatin da kuma ƙarshe na, aw qala ajili amari wa ajilihi, lamari na na yanzu da kuma na gaba, fasarif hu anni, Allah a kawar mini da wannan abun, wasarifni anhu, wannan abun shi ma a kawar da shi da gare ni, a kawar da ni ma da gare sa. Wa qadur li khaira haisu kana, Allah a kaddara min alkhairi duk inda ya kasance. Summa raddini, sannan Allah ka yarda mini da abun da ka kaddara mini. Wai san ma hajatahu, sai ka ce buƙata ta kaza ita ce Allah nake fafutuka akan ta. Wannan shine ake ce ma istihara. Idan ɗan adam yana sayan istihara, kaga wani abu ya birge ka malam a can waje, to ga wani ga wani an baka zaɓi, to ka tai ka ba Allah zaɓi kai kuma, ko wani kasuwanci ko wani abu haka na rayuwa, ko ma menene ka ba Allah zaɓi. Bayan ka yi rako'i guda biyu, wannan rako'in guda biyu tana yiwa da safe ne, ko da rana ne, ko da maraice, ko da dare, ko wani lokaci kana iya kai istihara. Bayan ka yi rako'i guda biyu ka sallame, za ka ɗaukakar da hannuwanka ka yabi Allah, ka yi godiya ga Allah, sannan ka yi wannan addu'a wadda muka karanta. Cewa ya Allah ina baka zaɓi a cikin lamurrana wanda za ne kamar haka. Allah ka zaɓa mini abin da ya yi alkhairi gare ni. Idan wannan abu alkhairi na Allah ka bani, idan kun ba alkhairi na ba, Allah a kawo mini da shi a bani abin da ya yi alkhairi. Idan ka yi wannan addu'a da wanda muka karanta da larabcin ka yi ta gaba ɗaya, wannan ya fi fitowa hili, ya fi zamantowa abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya karantar da sahabbai. Idan baka iya larabcin ba, kai Hausa ka iya, ko Zabarmanci ka iya, ko Hillanci, ko minana ka iya, zaka zauna kai rako'i guda biyu. Idan ka yi rako'i guda biyu, idan ka yi rako'i guda biyu, zaka ɗaga hannuwanka ka gode ma Allah, sannan ka ce ya Allah, wannan abun in alkhairi na a rayuwata, addini na, Allah ka bani. Idan kun ba alkhairi na ba, Allah a bani abun da yafi zamantowa alkhairi gare ni, sannan Allah a yassare mini. Shikenan ka ƙara istihara ko ka ƙara istihara. Ki yi arwalla raka'a biyu, ki zamna ki ɗaga hannuwanki ki gode wa Allah, ki yabe sa, ki ce ya Allah wannan abun in alkhairi na a bani, in ba alkhairi na ba Allah a bani abin da yafi zamantowa alkhairi. Shikenan shine istihara fa, ba tare da kin kai kuɗi wurin kowa ba, kin kai kaji da zabi. Ke za ki zauna cikin minti 5, 10 kin ƙara istihara. Kuma ana iya ai istihara kamar so uku ko fiye da haka, ko so ɗaya ma ki istihara ko kai istihara yayi. In ka maimaita rana ɗaya, rana ta biyu, rana ta uku, shikenan yayi. In alkhairi na zaka ga zuciyarka na ta karkata wannan wurin, in kun ba alkhairi na ba zaka ga zuciyarka na ta sako-sako da wannan abun. Nace abin da yasa ba mu gane haka yanzu, dama muna da abin da muke so. To shi wannan ba istihara za mu, sai dai mu yi addu'a mu ce wannan mutanen na can haka bakin ruwa, Allah ya sa suna alkhairi gare mu. In ba su ne alkhairi gare mu, Allah ka ba mu. Da za muna da su cikin rayuwar mu, ko ba haka na mala? Da za abin da kake so ka san shi, sai dai ka yi addu'a Allah ya sa alkhairi na kuma Allah ya tabbatar suwa. Amma istihara kam dama babu komi a zuciyarka, yanzu na zaka tinkara lamara. To Allah ya za a wani abin da yafi zamantowa alkhairi gare mu gaba ɗaya. Wannan shine ake ce ma istihara. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari ya kasa hadisi ne hasan. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Sufyan ibn Hamza, daga Kasir ibn Zaidin, daga Abdurrahman ibn Ka'ab, ya ce ya ji Jabir ibn Abdullah yana cewa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadal masjidi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a a cikin wannan masallaci, Masjidil Fatah, shine masallacin Fatah, yawmul isnin wa yawmul sulasa wa yawmul arba'a, waɗannan kwanakan Attanin, Talata da Laraba, manzo Allah ya addu'a.
Fastujiba lahu baina salataini min yawmil arba'a, ya ce sai aka karɓa manzo Allah addu'arsa tsakanin salloli guda biyu. A malamai sun kai kawo a kan to wani salloli na, azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i, waɗannan wani salloli na aka karɓa manzo Allah addu'o'insa. Qala Jabirun, walam yazil bi amrun muhimmun ga'izun illa tawakhaitu tilka sa'a. Yace babu wani lamari mai girma da ya tinkaro ni wanda nake son in roki Allah ya bani sa a cikin sa, fa sai na kirdadi wannan lokacin. Fa da autullah fihi baina salataini yawm al-arba'i fi tilka sa'a illa arabtu al-ijaba. Yace face na samu Allah ya taimake ni na samu wannan addu'a ta ta karbu idan na yi wannan addu'a a wannan lokacin na bayan salloli. A mafi yawa sun tafi akan ta shine lokacin magariba zuwa isha'i a rana ta Laraba. Idan kai addu'a tsakanin wannan lokacin mai fa'ida mai girma, to zaka samu biyan buƙata, addu'a ka za ta karɓu. Kaga wani salo shi ma na addu'a, ka riƙa kirdadan magariba da isha, magariba zuwa isha'i a ranar Laraba. Wannan in kai addu'a shi ma kaga za ta samu karɓuwa da iko Allah. A gaba Imam Bukhari ya ka hadisi, shi ma wannan hadisi ingantacce ne a riwayoyi daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Ali, daga Harfi ibn Khalifa, ya ba sa labari Hafs ibn Akhi Anas, daga Anas bin Malik ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fada a rajulun, sai wani mutum ya addu'a can gefen mu. Faqala, daga cikin addu'arsa sai ya ce, ya badi as-samawati wal ard, ya kai wanda ka kaga halittar sammai da ƙasai, ya hayyu ya qayyumu, ya rayayyen nan, ya wanda ya tsayo akan kansa, inni as'aluka, Allah ina roƙonka. Faqali, sai manzo Allah ya ce ma sahabban da suke tare da shi, daga cikin su akwai Anas bin Malik, atadaruna bima da, kun san wannan addu'ar da yayi? Wallazi nafsi biyadihi da Allah bismihi alladhi idza du'iya bihi ajaba. Ya roki Allah da sunansa wanda in an roka Allah zai ba da. Kaga daga cikin sharuɗa addu'a zaka zo ka ɗaga hannu ka zamna, sannan ka yi fadanci wa Allah, ka ce ya badi'us samawati wal ard, ya hayyu ya qayyum, Allahumma inni as'aluka, sai ka tambayi Allah abin da kake so. Malam, inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafu wal gina wal maghfira, da ma abin da kake so sai ka roki Allah. Ya kasance dai ababe ne masu fa'ida. Wannan manzala ce idan mutum ya karanci wannan ya badi'us samawati wal ard, ya hayyu ya qayyum, to ba za a wannan addu'a tasa Allah zai karɓa masa wannan addu'a, saboda ya roki Allah da sunayen da in yi addu'a za a karɓa masa. Kenan Allah ya taimake mu ci gaba da yi. Hadisi na gaba hadisi ne ingantacce a cikin ruwayoyi na malamai daban-daban, har da Imam Bukhari a cikin littafin sa ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Yahya ibn Sulaiman, daga Ibn Wahab, daga Amarun, daga Yazid ibn Habibin ibn Abi Habibin, daga Abil Khairi, ya ce ya ji Abdullah bin Amari yana cewa qala Abubakar radiyallahu anhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Manzo Allah, a gaya mini addu'a, a koya mini addu'a da zan riƙa yin ta a cikin sallata. Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, kul, ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran, Allah lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai, faghfirli min indika, Allah ka gafarta mini daga wajenka, magfiratan, wata irin gafara, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara mai jin kan bayansa. A wata riwaya, faghfirli magfiratan min indika, a wannan faghfirli min indika magfiratan, duka abu guda ne. Wannan kenan addu'a tana ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karantawa musamman a cikin sallah ko bayan an ƙara tahiyya ko bayan an sallama sallah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li min indika maghfira innaka antal ghafurur rahim. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye mu riƙa karantawa. Na'am.
باب إذا خاف السلطان. قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش قال حدثنا ثمامة بن عقبة قال سمعت الحارث بن سويد يقول قال عبد الله بن مسعود إذا كان على أحدكم إمام يخاف تغطرسه أو ظلمه فليقل: اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كن لي جارا من فلان بن فلان وأحزابه من خلائقك أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس عن المنهال بن عمرو قال: حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: إذا أتيت سلطانا مهيبا تخاف أن يسطو بك فقل: الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر، وأعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس، اللهم كن لي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك، ثلاث مرات. قال حدثنا موسى قال حدثنا سكين بن عبد العزيز بن قيس قال: أخبرني أبي أن ابن عباس حدثه قال: من نزل به هم أو غم أو كرب أو خاف من سلطان فدعا بهؤلاء استجيب له. أسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش الكريم، وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهن، إنك على كل شيء قدير. ثم سل الله حاجتك.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu idza khafa sultana, idan mutum yana jin tsoron wani mai mulki ko kuma wani shugaba ko kuma wani mai wani matsayi wanda kake jin tsoron ya cuta maka, kuma an sa kiranka, ko kuma kana jin tsoron da abin da zai zo ya dawo, to me ya kamata ka karanta na addu'o'i domin neman Allah ya kama kariya? Imam al-Bukhari ya kawo hadisi, hadisi ne ingantacce a ruwayoyi daban-daban, musamman Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf da Al-Asbahani a cikin At-Targhib. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Ubayd, daga Isa ibn Yunusa, daga Al-Amash, daga Sumama ibn Utba, daga yaji Al-Haris ibn Suwaidin yana cewa Abdullahi ibn Mas'udin ya kasance idza kana, yake cewa idza kana ala ahadikum imamun, idan mutum yana da wani shugaba, ya kafu a tagarusahu, ya hafu tagtarusahu, yana jin tsoron ya kai masa farmaki, au zulmahu, ko yana jin tsoron ya zalunce sa. Kana jin tsoron ya kama farmaki ko kuma ya zalunce ka ko kuma ya ci amanar ka ko ya maka abun da baya da kyawu a mutuncinka ko a addininka ko kuma a tabi'unka da sauransu. Fal ya sai ka ce: Allahumma rabbas samawati sabai, Allah kai ne ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbal arshil azim, kai ne ubangijin al'arshi mai girma, kulli jaran min fulanin ibni fulanin, Allah ka zamanto mini garkuwa, ka tsare ni daga wane ɗan wane, wa ahzabihi, da rundunonin shi, min khala'iqika, daga halittunka, an ya faruta alayya ahadun minhum aw an yataga, ɗaya daga cikin su ya cutatar da ni ko kuma ya buge ni ko ya hallakar da ni ko ya kashe ni. Azza jaruka, ya samu ɗaukaka ya Ubangiji wanda ka zamo garkuwa gare sa, wa jalla sana'uka, yabanka ya ɗaukaka, wala ilaha illa anta, ba abin bauta bisa da gaskiya sai kai. Wannan addu'a idan mutum ya karanta ta, Allah zai kawo masa agaji daga wanda yake jin tsoron ya zalunce sa ko ya takura masa ko kuma ya yi ƙoƙarin hallaka sa. Idan wannan addu'a kana karanta, to zaka samu wannan falala mai girma. Kenan kana cewa Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, kulli jaran min fulani ibn fulani, sai ka ambaci sunansa, Allah wane, Allah ka zama mini garkuwa a kansa, da kuma rundu wa ahzabihi min khala'ikika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatagha, azza jaruk wa jalla sana'uk wa la ilaha illa ant. Wannan haka za ka karanta kamar da za mu ga a gaba.
Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce a ruwayoyi na Ibn Abi Shayba, Tabarani da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, daga Yunus, daga Al-Minhal bin Amr, daga Sa'id bin Jubair, daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa idza ataita sultanan mahiban, idan ka zo wajen wani shugaba wanda yake da kwarjini, wanda kana jin tsoron fa ya zalunce ka, takafu an yastuwa bika, kana jin tsoron a kamo ka a musguna ma ko a takura ma ko a maka abun da baya da kyau, fa sai ka ce Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Bayan ka yi kabbara sai ka ce Allah shine mafi buwaya game da duk halittunsa gaba ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzaru, Allah shine mafi girma daga abin da nake jin tsoro ko kuma nake saunarsa. Wa a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa, ina neman tsari da Allah wanda ba abin bauta bisa da cancanta sai shi. Almumsiku samawati saba ay yaqana alal ardi illa bi iznihi, wanda ya riƙe sammai guda bakwai cewa ba za su faɗo ba a ƙasa sai da izininsa. Min sharri abdika fulanin, Allah ina neman ka tsare daga sharrin bawanka wane, wa junudihi da rundunoninsa, wa atba'ihi da magoya bayansa, wa ashiya'ihi min aljinn wal insi da rundunoninsa daga cikin mutane da aljanu, ko daga ƙungiyoyinsa na mutane da aljanu. Allahumma kulli jaran min sharri, Allah ka zamanto mini garkuwa, kariya daga sharrinsa, daga sharrin su. Jalla sana'uka, yabanka ya ɗaukaka, wa azza jaruka, wanda ya ɗaukaka wanda garkuwa ce ga Allah ka zamanto garkuwa gare sa. Wata baras muk, sunanka ya ɗaukaka, wala ilaha gairuka, ba abin bauta bisa ga cancanta sai kai. Haka za ka karanta wannan addu'a so uku idan kana son Allah ya tsare ka daga abun da kake jin tsoronsa na wani wanda zai takura maka, ko me girmansa Allah ya fi sa girma. Duk abun da kake jin tsoro gare sa ka roki Allah da wannan addu'a, Allah zai kawo maka agaji ya taimake ka. Allah ba mu ikon riƙewa da karantawa. Kaga idan kana riƙe da ita baka buƙatar laya ko wani guru ko wani abu da zaka sa ga hannu ko ka riƙe ko ka sha, baka da buƙata. Karanta ɗaya zaka kawai kai surunku ka tai, ka san da in kuma ka yi yaƙinin cewa ba abin da zai zo ya dawo. In ka yi yaƙini kawai tai, babu wani abin da zai faruwa, sai dai an koma cewa kuma menene kuke yi, daga nan kuma ka ce a kawo ka koya musu. Ina ga addu'a. Imam al-Bukhari yake cewa hadisi na gaba hadisi ne shi ma hasan li ghairihi, asalin sa hadisi ne da ifi saboda akwai Ibn Qais wanda malaman hadisi sun da ifantar da shi, sun ce majhul ne. Hadisi ne wanda ya tattara ya kai martaba hasan li ghairihi, yayin da wasu ke ga a bar sa a da ifancin sa, a bar shi a da ifin sa. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Sukain bin Abdulaziz bin Qais ya ba sa labari, babansa daga Ibn Abbas ya ba sa yake cewa man nazala bihi hammun, duk wanda ya samu wani damuwa, au gammun ko kuma bakin ciki, au karbun ko kuma duka ana cewa alhammu, algammu, alkarbu, suna cewa dai ham abin da yake na damuwa wanda bai zo ba, gam damuwa wanda kuma ta wuce, karbun shi kuma babban bakin ciki sai a ce masa alkarbu. Kenan duk wanda matsala ta same sa ta damuwa da bakin ciki, aw kafa min sultanin, ko yana jin tsoron wani shugaba, fada abi haula'i, yayi wannan addu'a, ustujiba lahu, za a karɓa masa. Yace as'aluka bi la ilaha illa anta, Allah ina roƙonka kai ne wanda ba abin bauta da gaskiya sai kai, rabbus samawati sawai, ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, ubangijin al'arshe mai girma. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta, Allah ina roƙonka ba abin bauta bisa da cancanta sai kai, rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil karim, ubangijin sammai guda bakwai, ubangijin al'arshe mai karamci. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihin, ubangijin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai da abun da ke cikin su, innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai ne mai iko akan dukkan komi. Sun masalillah hajjataka, sannan ka roki Allah bukatarka, in a kare ka daga sharrin su wane ko su wane ko kaza ko Allah amma kaza. Wannan addu'a idan ka yi ka roƙa za ka samu biyan buƙata a wurin Ubangiji. Allah ba mu iko yi. Na'am.
باب ما يدخر للداعي من الأجر والثواب. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا حماد بن أسامة عن علي بن علي قال سمعت أبا المتوكل الناجي قال قال أبو سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو ليس بإثم ولا بقطيعة رحم إلا أعطاه إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يدفع عنه من سوء مثلها. قال: إذا نكثر. قال: الله أكثر. قال: حدثنا ابن شيبة قال: أخبرني ابن أبي الفديك قال: حدثني عبيد الله بن موهب عن عمه عبيد الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مؤمن ينصب وجهه إلى الله يسأله مسألة إلا أعطاه إياها، إما عجلها له في الدنيا وإما ذخرها له في الآخرة ما لم يعجل. قال: يا رسول الله، وما عجلته؟ قال: يقول: دعوت ودعوت ولا أراه يستجاب لي.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ma yuddakaru lidda'i min al-ajr was-sawab, abunda aka taskance mu wanda ya addu'a na lada da gwaggwaban lada sakamako a wurin Allah. Wannan hadisi hadisi ne shi ma ingantacce a ruwayoyi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ishaq ibn Nasr, daga Hammad ibn Usama, daga Ali ibn Ali, ya ce ya je Abal Mutawakkil Annaji yana cewa daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin yad'u, ba wani musulmin da zai yi addu'a, laisa bi ismin, ba ta zunubi ba, wala bi qati'ati rahimin, ba ta katse zumunta ba, illa a'tahu ihda salasin, face Allah ya bashi ɗaya daga cikin ababe guda uku: imma an yu'ajjilahu da'watu, ko a gaggautar da karɓa masa addu'arsa, wa imma an yudakira halahu fil akhirah, ko kuma a taskance masa ladarta a lahira, wa imma an yarfa anhu min su'i mislaha, ko a tsare sa daga wata mummuna irin wannan abun da zai samun sa na alkhairi da yake roƙo sai shari kun bai same sa ba. La qala, sai ce izan nuksir, kenan dai mu yawaita addu'o'i. Qala, ya ce Allahu akbar, in ko kuka yawaita kuma waɗannan ababen za su same ku daga wurin Allah. Ashe kaga ɗan adam musulmi fa idan ya addu'a, addu'ar sa ba tashi a banza ba. Wannan addu'a tasa ɗaya ne daga cikin ababe guda uku: in ma ta samu karɓuwa, in ma kuma a maka tanadin lada mai girma a lahira wadda za ka ganta ka ce dama ba a karɓi addu'o'inka gaba ɗaya ba a nan duniya, in ma kuma wani mummuna za ta samun ka, addu'a sai ta yi karo da ita, mummunar ba ta same ka ba, sannan wannan abun da kake so baka samu ba. Kaga tasirin addu'a kenan. Don haka addu'a aka kira ta da cewa takobi ta mumini. Mumini addu'a ce takobinsa. Dar a zargi addu'a a ce addu'a ce ta sa kaza, kamar yadda waɗansu ke a irin wannan kwanakin, musamman ma a wasu ƙasashe maƙwabta. Addu'a tana da tasiri ga rayuwar mumini. Abinda addu'a ba ta yi ba, rishin ta ba zai yi ba. Duk wani abu da ya faru, to addu'a ce za ta magance sa. Kawai a yi ta da tsarkin zuciya da kuma bin ƙa'idodin yin addu'a, za ku ga Allah sai ya waƙa muku mafita. Isa a rayuwar mumini addu'a ce kawai, duk abin da za shi akwai addu'ar da za shi. Da haka addu'a kana samun karɓar ijaba, ko kuma a taskace maka lada, ko kuma wani mummuna bai same ka ba. Ga kanan lafiya lau, amma kuma mummuna bai same ka ba, abin da kake so kuma bai samu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙarfin addu'a. Don haka mu dage mu ta addu'o'i kowane lokaci. A ƙarshe Imam Bukhari yake cewa daga Ibn Abi Shayba, daga wani hadisi, shi ma hadisi ne ingantacce a ruwayoyi, hadisi na salligairi, hadisi na salligairi. Imam Bukhari yake cewa daga Ibn Shayba, daga ya ba sa labari Ibn Abi Al-Fudaikin, daga Ubaidullah ibn Mauhibin, daga amminsa Ubaidullah, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mu'minin, ba wani mumini, yansubu wajahu ila Allah yas'aluhu mas'alatan, wanda zai kafa kansa yana roƙon Allah wata addu'a, wani abu da yake so Allah ya masa ko ya basa ya roƙa, illa a'tahu iyyaha, face Allah ya basa. Imma ajjala halahu fid dunya, imma ajjala halahu fid dunya, ko a gaggauta masa basa wannan abu a duniya, wa imma zahara halahu fil akhirati ma lam ya'jal, ko kuma a masa tanadin wannan Abun a lahira a ba sa lada, matuƙar bai gaggawa ba. Ƙala ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, wa ma ajalatuhu, miye gaggawar da za shi yi? Ƙala ya ƙulu da autu wa da autu wala urahu yustajabu li. Ya ce na roƙa, na roƙa, ina ganin fa abun nan da kyar in na samu shiga. Idan ɗan adam ya taka, to shi kenan addu'arsa ta tashi zero, ba ta karɓuwa, saboda ya ce ya ta yi, kuma abun da ana ta yi dai har yanzu shiru na. To lalle kam shiru zaka ci gaba da gani. Ita addu'a babu shiru. Shirunta shine kai ta yi, kai ta yi, kullum kullum kai ta addu'a, sai kaga biyan buƙata, ko kuma kaga Allah musanya maka da abin da ya alkhairi, ko kuma buƙatar bata zo ba an tsare ka daga sharri, ko kuma an maka tanadin lada a lahira. Da haka addu'a ai ta yi, a doge ai ta yi, gar a ce mun ta yi har yanzu shiru. A barca wannan magana wadda take fitowa daga bakunan mu ta addu'a dai muna ta yi dai har yanzu dai abubuwan sun kasa motsi. A suna ta motsi baka sani ba, kai dan baka gani na ba kiri kace sun kasa motsi. Kuma in kace sun kasa motsi, lokacin za su ƙara dikkila ma gaba ɗaya. Da haka dan kace sun kasa motsi, ci gaba da addu'a. Wani ana ta addu'a, eh muna addu'a, muna fatan kuma Allah zai kawo mana agaji. Haka ake yi, kuma ai ta dagiya, ai ta yi, Allah ba mu iko. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To Allah ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sa muna albarka a kasuwancin mu, Allah ya sa muna albarka a cikin ababen da muke na karatuka, da duk abin da yake na alkhairi ne Allah ka ba mu, duk abin da yake na sharri ne Allah ka tsare mu. Muna fata ga wannan ƙasa ta mu arziki mai albarka Allah ka ba mu, abin da yake na tsoro ne Allah ka tsare mu gaba ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.